Ko da shike cewa a hukumance ƙasar Chadi da makawancin ƙasashen na AES ba su kai ga tabbatar da wannan labari na shirin shigar ƙasar Chadi a wannan kawance na AES ba. Rangadin da wata tawagar ministocin ƙasar Chadi ta kai a kwanakin baya-bayan na ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso ya sanya manazarta da dama fassara lamarin da yunkurin ƙasar Chadi na shiga wannan kawance na AES. Malam Bana Ibrahim, ɗan fafutuka da ke goyon bayan mulkin soja a ƙasashen na AES, ya bayyana yadda ke kallon lamarin da ma kuma sharuɗan da yake ganin ya kamata Chadi ta cika idan tana son a karɓe ta a cikin wannan ƙawance na AES.
Cikin watanni masu zuwa za a yi zaɓe na ƙungiyar nan da ake ce ma ASECNA. To Chad tana da ɗan takara, tana neman goyon bayan ƙasashen da ke cikin ƙawancen Alliance des États du Sahel. Don wannan yasa sun ka tura babban tawaga da ta zagaya a cikin ƙasashen nan. Don a gani na, kahin Chad za ta shiga cikin AES, ya kamata a ce ta ɗauki matakai na koran dakarun Faransa da ke cikin ƙasar Chad.
Wasu 'yan Nijar na ganin shigar ƙasar Chadi a ƙawancen AES zai taimaka sosai a fannin yaƙi da ta'addanci, ta la'akari da rawar da Chadin ta taka a fannin yaƙi da Boko Haram a yankin tafkin Chadi tsakaninta da Nijar da Najeriya da kuma Kamaru. To sai dai Malam Muhammadu Ismail, ɗan fafutuka a Nijar, na ganin bai kamata ba ƙasashen na AES amince da ƙasar ta Chadi a bisa waɗansu dalilai.
Ya kamata mu san ƙasar Chad ta ɓarya ce mai baki biyu wadda take da amintaka ƙwarai da ƙasar Faransa. Yau muna tamaha da ƙasar Chad da ƙasashenmu ba su iya tahiya guda saman wannan fanni na kwambakin gada muke ciki. Ƙasar Chad tana iya zama 'yan leƙon asiri ta ƙasar Faransa. Kenan muna kira da babban murya ga shugabanninmu na ƙungiyar AES da su yi jiha da wannan ƙuduri na ƙasar Chad.
Zawarcin da ake ganin ƙasar Chadi ta so mai yi wa ƙungiyar ta AES na zuwa ne a daidai lokacin da a share ɗaya a ƙasar Mali aka samu ɓullar wata ƙungiya mai suna Anti-AES ta ƙunshi 'yan siyasa da 'yan fafatuka, wacce ke da burin yakar kawancen na AES da ma mayar da ƙasashen nasu a turbar demokrasiyya da ma kuma cikin ƙungiyar sai da yawo. Kuma yanzu haka dai a yayin da wasu 'yan Nijar ke goyon bayan wannan shiri, waɗansu kuma na nuna adawa da shi.
Mu a wurin mu zance ne wanda ba zai yi wani tasiri ba, saboda ƙasashen mu mun mara ma wannan AES din baya, kuma muna tsammanin wannan hanya ce wadda za ta hidda ƙasashen mu cikin wahala, cikin milki na sace-sacen dukiyoyin mu da manya-manyan ƙasashe na duniya suke yi.
Ba Assimi Goïta ba kaɗai wannan ƙungiyar take kokowa da shi, a'a, da Assimi Goïta kin da Traore da General Tchiani. Ni kiran da zan yi ga waɗanga shugabanni guda uku na soji da su shirya zaɓuɓɓuka. In suke da niyyar yin takara, su aza takararsu kamar yadda ɗan gidan Idris Deby ya yi can Chadi. Wannan sai ya yi musu alheri da tsayin gwamin jaki su ce ba su shirya zaɓuɓɓuka su ci gaba da mulkin ƙasa.
Yanzu dai jama'a sun zara ido su ga ko wannan hankoro na ƙasar Chadi na shiga ƙawancen AES zai tabbata ko kuma zai ci tura. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.